اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 18 ga watan 8 watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 17 ga watan 2 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka domin gabatar da nasiha ga kawunanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci ya kuma ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. Ina roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa Imam wajen gabatarwa, ya zurfafa ya faɗi maganganu, sai dai ina cewa Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya. Da yake nasiha ce za mu yi wa juna, abu ne da aka saba ji, ko ɗaya ban zo da wani bakon abu ba. Mun saba jin waɗannan maganganu duk shekara, sai dai kullum maganganun Allah da maganganun manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ana faɗar su a kunnuwanmu sai su koma tamkar sababbi. An fahimta ko? Amma babu wani bakon abu. Abinda muhadara za ta yi bayani akan wannan bako da muke ta tsimaya muna jiransa, wato watan Ramadan, cewa shaharu Ramadan, shi watan Ramadan shaharul judi wal karam, wata ne na kyauta, wata ne na karamci, wata ne na nuna bajinta a wurin ibada da kyauta da kyautatawa da taimako da taimakawa. Kada ka bari a yi baka, kada ka bari a baka labari. Kar ka bari a yi baka, kuma kada ka bari a ainihin baka wato labari. Abubuwan suna da yawa, zan ba mu abu guda ɗaya tak kafin in shiga karatu akan mahimmancin watan Ramadan. Manzon mu Annabi Muhammad ya ba da labari akan wasu mutane guda biyu waɗanda suka musulunta a lokaci ɗaya, suka ci gaba da yin musulunci a tare. Sai dai mutanen nan guda biyu, wa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar. Annabi ya ce ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙari a wajen ibada, domin inna sa'yakum la shatta. Annabi ya ce ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙari a wurin ibada. Suna nan suna rayuwa ana ta ƙoƙarin ibada. Fatuwufi al-akhir, sai ɗaya daga ciki Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya rasu. Da Allah ya tashi nuna ikonsa, mai ƙoƙarin shine ya riga rasuwa, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai wannan ɗan uwa nawa mai raunin, ana ganewa, sai Allah ya sa bai rasu ba, shi yana nan da rai. Sai da ya ƙara shekara ɗaya bayan rasuwan wancan, wa adaraka Ramadana, kuma ya samu riskan watan Ramadan, wa samahu, ya yi azumin watan Ramadan, wa ƙamahu, sannan kuma ya tsayu a watan Ramadan ya yi ibada na sallah da sauransu. Cikin sahabban manzan Allah ɗaya sai ya kwanta bacci, sai Allah ya nuna masa a mafarki ga sunan tsaye a bakin ƙofa aljanna. Da wannan mai ƙoƙarin da ya fara rasuwa da wannan mai rauni da ya rasu daga baya, duk suna tsaye a bakin ƙofa aljanna. Sai Allah ya aiko mala'ika cewa a zo a shigo da mai raunin nan aljanna farko. Da mala'ika ya zo sai ya kama hannun wannan mai rauni da ya rasu daga baya ya shige da shi aljanna. Sai da ya more ya daɗe can an manta, sai mala'ika ya sake dawowa Sai ya ce wa wannan mai ƙoƙarin na farko, ya ce kai ma an ce ka shigo. Da ya tashi daga bacci, wannan mafarki ya zo saɓanin abin da ake tsammani. Don haka sai ba sahabbai labari. Sahabbai suka ce kai, wannan wani irin mafarki ne na yaran naka upside down, don ba haka ake zato ba ko? Yawwa. Suka ci gaba da tattauna wannan magana suna ta mamaki. Sai manzon Allah ya fito, sai ya ji suna tattaunawa, sai ya ce min ayi zalika ta'jabun. Annabi ya ce menene abun mamakin a ciki, ku bani labari. Suka ce ya Rasulallah, wane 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 shine mafi ƙoƙari a wajen ibada, a wajen kowane ɓangare shine gaba, amma kuma a ce ɗayan nan ya shiga aljanna ya riga shi, ya Rasulallahi wannan karatun ne ba mu gane ba. Sai annabi ya ce alaisa qad asha ba'dahu sanatan, shin ba ya rayu bayansa ya ƙara samun shekara ɗaya ba? Suka ce bala. A cikin shekara ɗaya da ya rayu wa adaraka ramadana, kuma ya riski ramadana? Suka ce bala. Wa samahu wa qamahu? Suka ce bala. Annabi ya ce duk an yi haka? Suka ce ƙwarai. Sai annabi ya ce fama bainahuma abba adu ma baina samai wal ard. Annabi ya ce nisan ratansu, saboda bonus advantage da wannan ya samu na riskar Ramadan ɗaya fiye da wancan, tsakaninsu a rata ya fi nisan sama da ƙasa. Muna ganewa? Tsakaninsu a rata. Ashe Allah ya faɗaɗa rayuwarka har ka samu ka ga watan Ramadana, wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Shi yasa waɗanda suka san falalar Ramadana, almajiran manzan Allah, wata 6 a je Ramadana suna Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Haka suke yi, kuma suna shiryawa ta kowace irin hanya su ga in Ramadanan ya zo sun amfana. Suna shirya ƙosai? A'a. Suna shirya koko? A'a. Abubuwan da suke yi suna shirya ibada ne, kuma suna shirya ma ibada. Jama'a muna ganewa? Don haka wannan shine abin da suke yi. Ya jama'a, za mu yi magana ne akan falalar ciyarwa a watan Ramadan. Falalar me? Ciyarwa a watan Ramadan. Wani karatu ne da zan faro daga ƙasa sai in yo sama. Idan muka ɗauka walil infaqi fi sabilillahi fawa'ida, an lura ciyarwa saboda Allah yana da fa'idoji daban-daban, wa samarat, da abin da yake bayuwa gare shi na ainihin 'ya'yan itace. Daga ciki na farko akwai dukhulul janna. Duk mutumin da ya riƙi ciyarwa, idan aka ce ciyarwa to ambatan ciyarwa ba sai an ce shayarwa ba, a'a. An lura ciyarwa ya ƙunshi mai shayarwa, da ba da abinci, da ba da ruwa, da ba da abubuwan marmari, duk gaba ɗaya na ƙarƙashin mai al'infaq. Idan mutum ya riƙi infaq musamman a lokacin Ramadan, farkon abin da zai fara samu shine dukhulul janna, shiga aljanna. Wannan yasa kake ganin Larabawa har roƙonka suke yi ka zo gidansu ka ci abinci. Akwai wata al'ada a Sudan, al'ada ce suke da ita haka. Da yamma wuraren ƙarfe 6 gab da magariba, sai kowa ya tura 'ya'yansa da yaransa da ke aiki ƙarƙashinsa. Gwargwadon mutanen da ka zo da shi ka taro a hanya, ka zo da su su ci abinci a gidansa, gwargwadon sakamakon da zai baka kai da ka ɗauko su. Idan mutanen suka zo sai su tadda an yi abincin da ko da ninkin ba ninki suka zo ba za a cinye shi ba. Kan titi za su tsaya suna tara motoci, suna tara motoci. Don Allah aftiru indana, Allah ya ji kanku bayin Allah, ku taimaka, magariba ta kusa, ba za ku kai inda za ku ba, za a yi magariba, ku taimaka ku yi ku sha ruwa a wurinmu. Ana ganewa? Wato dai irin halin iyayenmu kafin mu yi karatu mu waye mu aji, duk da ba haka iyayenmu suke ba. Halin iyayenmu da muka zo muka yi karatu, Sai muka gane iyayenmu ba su iya ba, wai mu ne muka iya. A ƙwarai kuwa, duk wanda ya shekara 35 ya tashi ya ga gidansu ana ba da abinci. Duk wanda ya shekara 35 zuwa sama ya tashi ya ga gidansu ana ba da abinci. Ba rowa. Shi yasa kowa ya fito da abincinsa a waje. Wannan ya zo in tuwo miyan kuka bai maka ba, wani ya ce shinkafa yake so. Ga tuwon gidansa amma ya bari ya ci tuwon gidan wani, shi kuma wancan na gidan nasa yake so. Irin tazuran nan marasa mata su zo su ci. Mai mata ɗaya wanda ta yi tafiya shi ma a rufa mai asiri. Duk ba haka ake yi ba. Mata ɗaya ce, ya riga ya kai kansa bango ya matse, to ta yi tafiya. Sai lallabo nan a hankali a hankali ya zo ya zauna, asirinsa a rufe. Wannan taro ya rufa mai asiri. Ba haka iyayenmu suke ba. Yanzu mun riga mun yi karatu, mun waye ko? Mun waye. Ba kama san ni ba, ban san ka ba, muna makwabta saboda iliminmu. Ko ba haka ba? Saboda mun yi ilimi. Kana makwabci na, baka san ni ba, ban san ka ba. Ba ruwanka da ni, ba ruwana da kai. Wai kai sallama da ni mu san juna, wai yana cikin public disturbance. Ilimi, kai wannan ilimi da yawa yake. An ci gaba, amma na mai haƙar rijiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Jama'a, duk wanda ya riƙi ciyarwa saboda Allah, farkon abin da zai samu shine dukhulul janna. Allah ta'ala ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Allah ya ce ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara da Ubangijinku ya tanada, wa jannatin. Ku yi rige-rige zuwa ga samun wata aljanna, ardu has samawati wal ard, faɗinta kaman faɗin sammai da ƙasa ne. Uiddat lil muttaqina. Allah ya tanade ta ne don masu jin tsoronsa. Dan kar ka ce kai ne ko in ce ni ne, sai Allah ya ce su wane ne? Sai ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, waɗanda suke ciyarwa lokacin yalwa da lokacin da al'amura suka yi kamari. Abinci ya ninka, shinkafa ta ninka, ko wake ya ninka, mai ya yi tashin gwauron zabi, amma dai ƙoƙarin da aka saba ba a daina ba. Yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, masu ciyarwa lokacin yalwa da lokacin ainihin tsanani. Wal kadhimin al ghaiza, masu gimtse hushi. Wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu me? Masu kyautatawa. Allah ka samu ne. Abu na ɗaya da za ka samu na fa'idar ciyarwa saboda Allah kenan. Na biyu, alwiqayatu minan nari. Babu abin da zai tsare ka ya ma garkuwa daga shiga wuta irin ba da abinci saboda Allah, musamman lokacin azumi. Alwiqayatu minan nari, kariya daga wuta. Kamar yadda aka samu hadisi na Adi dan Hatim At-Ta'i, kai shi ma mai wannan hadisin ɗan gado ne. Kasa aka ce ɗan gado kafi ɗan name ɗan na koya. Hatimu Ta'i sunansa ma kenan, tambarin kyauta tun kafin musulunci. Hatimu Ta'i an ce a cikin Larabawa ba su samu wanda ya kai shi kyauta ba. Wata rana fa yana da wani doki, dokin ya yi suna a ƙasar Larabawa. Sarki wane ya aiko a saida mai dokin, ba a sayar ba. Yallaɓai wane ya aiko, ba a sayar ba. Kai duk duniya sassa daban-daban ana aike a sai dokin, ya ƙi sayarwa. Amma wata rana da ya baƙi ya duba bai ga abin da zai ba su ba, kawai sai ya yanka dokin nan ya sa aka soya musu, aka yi musu abinci ya kawo suna ci, saboda kada baƙo ya bi gidansa bai ci abinci ba. A cikin fira da suke na cin abinci, me ya zo da ku? Suka ce dokinka muka ji labari an yi juyin duniya ka ƙi siyarwa, Kuma mu mun san kai tambarin kyauta ne, to mu mun zo roƙon alfarma a bamu kyautar dokin. Sai ce kash, kun ɗan makara domin naman dokin ne kuke ci. Suka miƙe tsaye, yanzu dokin ne ka yanka ake ci, maimakon a sai da dokin a sai raƙuma da kaza. Suka ce lalle mun yadda kai ne Hatimu Ɗa'i, tambarin kyauta. Wasu mutane huɗu wucewa suka zo yi kusa da gidansa, wucewa suka zo yi, suka ce mu Ibnu Sabil ne, 'yan tafarki, a taimaka mana da ruwan da za mu sha. Sai ya ce hadda abinci ma, ku jira ni. Yana shiga gida ya fito da ruwa, ya ce duk su hudun kowa a yanka mai raƙumi ɗaya. Suka ce ranka ya daɗe, raƙumi ɗaya ɗaya, ina laifin guda ɗaya? Ya ce a'a, na kalli daban-daban kuke, ban so wani ya damu da na wani, kowa a yanka mai ɗaya ya ce guzuri ya bar sauran nan. Mala an yi masu kyauta. Wannan fa ba wai yana sa ran Allah ya bashi aljanna ba ne, a jahiliya yake haka. A jahiliya wannan da ya kai musulunci, malam Allah kaɗai sa abin da zai yi. To ɗansa Adiyun nan haka ya gado irin wannan kyauta daga babansa. Da malam almajiran manzan Allah haka suke. Allah gane waye da ka ga mutum yana sukar sahabi, to da an ce ka nemo ɗan tasha ka je ka kai shi. An lura da an ce ka nemo mahaukaci, to ka kai wanda yake suka almajiran manzan Allah. Eh, mahaukaci kenan. Domin yana bayyana wa duniya gazawar annabi, cewa annabi ya kasa tarbiyyar almajiransa. Abin da yake faɗi kenan. Domin ɗalibi hoton malaminsa ne, wannan ƙa'ida ce, ɗa hoton ubansa ne. Yanzu al'ummar unguwan nan da suka zo masallaci suka cika don su saurari saƙon Allah, wannan yana gwada ma unguwar akwai addini, akwai tarbiyya, kuma an damu da addini. Ko mutum zuwa ya wucewa ya leƙo nan ya kalli al'umma haka, ya san wannan wurin ba a mai da addini hamish ba, addini gaba yake. Ai ba ku za ku faɗi kuna da kirki ba, yanayinku da abin da aka gani tare da ku shi zai tabbatar da wannan. Jama'a mun lura, Sa'adu ɗan Ubada fa, ɗaya daga cikin masu masaukan manzan Allah Madina, lokacin da 'yan Makka suka yi hijira suka zo Madina, annabi yana haɗa su 'yan uwantaka. Lokacin ba su da jari, ba su da abinci, muhajirai, kowane sahabi zai je gida cin abinci sai ya ɗau, kowane ba an sare sai ya ɗau muhajiri guda sai a je cin abinci. Sa'adu ɗan Ubada sai ya ce mutum 80 su ware. Ba wani mai kuɗi ba ne fa, a ɗan rigima ne kawai. Mutum 80 su ware, saboda zuciyar ce cike da alheri. Idan suka ware sai je gida, cafko nan, damƙo nan, kamo can, ruko nan, mutum 80 ɗin nan sai sun ƙoshi. Bai hana gobe ya sake ɗiban wasu 80 a tafi, saboda zuciya. Shi yasa in ya tashi addu'a, ya Allah ba ni da yawa saboda aiki na da yawa. Shi ba kaɗan ya ce ya Allah kakka ba ni kaɗan, ba ni mai yawa saboda ina da aiki mai yawa. Malam, idan Allah ya yi ka da babbar zuciya fa, ba ka yin ƙaramar harka, babbar harka kake. Saboda zuciyar mai ce babba ce. Iyayenmu da kowa yana rige-rigen karamci ne. Ko da wa'inda suka yi ta gasa da annabi irin su Amru ɗan As, aka ce kai ka san annabi gaskiya ne, me yasa kuma kake fito na fito da shi? Ya ce yawwa, bari ka ji dalili. Ya fito babban gida, mun fito babban gida, su ciyar mu ciyar, su ba da masauki mu ba da, su ba da abinci mu ba da, su ba da abin sha mu bayar, su yi kyautan gona mu yi, su yi kyautan gida mu yi, su yanta bayi mu yanta, duk abin da suke yi muna yi. Don haka ba su fi mu ba, ba mu fi su ba. Yau a ce gidansu akwai annabi, mu ina namu annabi? Don haka dole mu tada rigima kawai. Kaga yanzu wannan shikenan, yanzu an gane me ya hana shi miƙa wuya, saboda kada wannan gidan ya fi me wannan. Alhali Allah kuma ya ce me? Allah ya fifita sashin ku akan me? Kan sashi. Banu Hashim Allah ya fifita su akan duk wata halitta duniya dai ba a yi kamar su ba kuma za a yi ba. Ƙabilan manzan Allah, gidan da annabi ya fito, in za ka yi haƙuri ka bi, a yi ma alfarma ka bi.
In ko ba za ka bi ba, to ba ka da rabo. Jama'a muna ganewa? To za ka samu kariya daga wuta idan ka zama mai ciyarwa saboda Allah. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce falyattaqi ahadukumun nara walau bi shiqqi tamratin. Ɗayan ku ya ƙoƙarin kare kansa daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Ko ba ka da komin da za ka bayar sai tsagin dabino, ka yi ƙoƙari ka yi. Kada ka zama watan Ramadan kai kawai ɗan cin take away ne, kai ba ka ba da komi sai dai ka ci a sha, kana wa kanka illa. An lura? Yawwa, wai wani ya je ana rigiman take away da shi da Ramadan, ana rigiman take away, ana ta rigima zai karɓa abinci, ga sama da 100,000 a aljihunsa, aka zara 100,000 ya samo take away guda, sai da ya gama cinye ya laluba kuɗi ya ji babu, ya ci abincin dubu na. Ya lura? Idan Allah ya ma ni'ima, ka yadda ya ma ni'ima kuma ka riƙa nuna wa Allah ya maka. An lura yi? Ka san wani lokaci in na tashi ɓaro mana ɓaro mana nake, domin gaskiya ce ba mu santa. A to don baka san gaskiya sai a ki faɗa, sai dai in an faɗa ka mutu. Ka daɗe baka mutu ba, amma gaskiya sunanta me? Bahaushe wani irin ƙabila ce malam, Allah shi kaɗai sa abin da ya yi. Eh? Bahaushe ne kadai Allah zai ba shi arziki, ban face duka ba, amma a cikin mu abin yake. Ya ƙi cin abinci mai kyau, ya ƙi sa riga mai kyau, ya ƙi neman wurin kwana mai kyau, ya ƙi komi mai kyau. Ya zo ya samu naira miliyan 1 a Abuja, idan zai koma gida ya shiga motar shanu. Ba Bahaushe yake haka ba? Motar shanu, saboda bai gode wa Allah da ya mai arziki ba. Ga motar 10,000, 20,000 har garinsu ba zai shiga ba sai ta shanu. Ya ta shan iska, in an je ya sai maganin mura. Ba haka muke ba, ba halin mu ba ne. Wai an faɗa wai mutum da wai ana zagin mu. A to ku daina yin abin da za a zage ku. Kai ko ba haka ba? Yawa. Wani ya je wanka, gafa public abin nan toilet da bathroom, hada ruwan zafi ake baka kai wanka a naira 50, da ruwan zafi da komi a naira 50, ya ƙi. Ya tafi daji wanka, wani ɗan rafi da ake wanka, don kai ya fidda naira 50 ya wanka, aka sace mai 170,000, aka lalibe aka bashi da wannan ajiye wanka mai tsada. Ya ƙi wankan 50,000, amma ya yi wankan nawa? 170,000. Naira 50, naira 50. Wata rana na raba wata rigima, wani bahaushe, ina faɗa ne a ka ji haushi, bahaushe ya je gonar gwariya mai kashi, ya kamo shi haka ya riƙe mai wando, ba zai yadda ba. Rigima aka zo wajen liman, za a yi rigima. Me ya faru? Wannan ne kullum yake zuwa wajen noma na yana bayan gida. Yanzu kai malam, naira 20 da ake badawa a nan ita ce za ta gagare ka, don me kake neman arziki? Ka saba zuciyarka cewa kai za ka bayar. Ɗan keke napep a wata ƙasa fa yana yin adashe na shekara guda don Ramadan shi ma ya ba da nasa ciyarwa, ba a bashi ba. Bai yiwa ka zama ɗan Allah ya baku mu samu, baka gode wa Allah ba. Allah yana so in ya baka ka yi wani abu. Allah ka samu ne za mu yi. To kaji halin mu ba daɗi, in an faɗa ba mu jin daɗi, mu ko in mun faɗa ha muna jin daɗi. To ba gaskiya wace, ko te maka daɗi ko ka te maka daɗi, dole a faɗi gaskiya. Daga cikin ma abin da yake damun ɗan Najeriya umuman, bai son gaskiya, bai son ta. Duk inda ya je daban yake, ko ba haka ba? Yana sauka a jirgi, duk dokar da aka kafa a ƙasar nan sai ya karya ta. Yana shiga jirgi ya sauka a wata ƙasa sai ya zama mumini 100%, yana bin doka 100%. Amma da ya dawo ƙasarsa, tun a filin jirgi zai zagayo ta inda ba a bi ya bi, inda ba a takawa ya taka, inda ba a kutubal da shi ya kutubal da shi, iya dawo inda ba mutunci. Dole mu gyaru, mu gyara kanmu, ka zama ɗan kishin ƙasa. Ba ƙasar da tafi Najeriya, kawai kai imani haka. Najeriya tafi ko'ina, ka tsaya haka. Ai juyin duniya ka ce ina Najeriya ta fi ko'ina a duniya. Kawai Najeriya na sani, ni dan Najeriya ne. A ja ka tsaya haka, duk abin da zai bata Najeriya na saba doka, na rashin bin ka'ida, na rashin yin abin da ya dace, ka nuna sam. Najeriya, ko mu da muke masallacin nan muna iya gyara Najeriya. Mu da muke masallacin nan inda gaske muke. An lura? Duka mu ɗora wa kanmu za mu bi doka. Ko ba kuwa ba za ka yi bitin traffic ba. An lura yi duk abin da ya dace mu yadda za mu yi. Mun shirya? Eh? Ba sai an tare ka a titi ba za ka canja takardun mota. Idan gidanka ya kai lokacin da za a biya kuɗi ba sai an biyo ka ba. Duk mun yadda za mu yi? Ka ce ba a gyara titi ba, kai da ko lambar mota ka kasa yi, license ɗinka ya expire ka kasa gyarawa. Ya za a ƙasa ta samu kuɗi? Malam, wannan ƙasa dai ba ta sa 'ya'ya ba tsakani ga Allah. Ba ma ƙasa adalci. Kuma an faɗa mu ce an zage mu. Gaskiya ka faɗa. Mu gyara halinmu in za mu gyara. In ba haka ba kullum muna santin makwabta. Haka za mu tsaya muna murna makwabta. Allah ka gyara zuciyarmu. Na ƙarshe shine taksirul hasanat. Idan ka zama mai yawan ba da alkhairi, mai yawan infaki, za ka yawaita wa kanka samun lada wa mudha'afatul ujur da ninkin baninkin lada. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah har zuwa ƙarshe, sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ninkawa gawa ga wanda ya so. Yanzu dai na san daga nan kowa ya shirya abin da zai ba da da azumi ko? An lura? Idan ka karanta littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam, daga cikin abin da ake koya ma yaro, hada koya ma yaro infaki. Ranar Juma'a ka ba yaranka kuɗi ka ce kowa ya ba da sadaka a masallaci, zai saba. An lura? Ka yi abincin ciyarwa da Ramadan, ka kira yaranka na kallo a zo gidanka a ci abinci, zai koya. Ya san babban gida ya fito. Kun san akwai babban gida ko da ginin ɗan ƙarami ne, akwai ɗan mijijin gida ko da ginin ya cika garin nan, sai ga ɗan ƙaramin gida ne. Shine gidan da za a ga ba kowa a gidan, ba jama'a, saboda ba a alheri a gidan, ba a taimako. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan gaba ta farko kenan. Zan je kai tsaye gaba ta biyu da zan yi magana. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da musulmi gaba ɗaya alal infaqi fi sabilillah, akan ciyarwa. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi, kafin wata rana ta zo wanda ba kasuwa, ranan ba kasuwanci, ba office, ba business, ba kwangila, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, ceton ma babu. Wannan rana tana zuwa ko ba ta zuwa? Rana alkiyama tana me? Tana bisa hanya. Eh, shi yasa hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la hasada illa fitnataini. Annabi ya ce ba mutanen da za ka yi burin matsayin da suke a kai sai mutum biyu aka yadda ka yi burin halin da suke a kai. Mutum biyu, na farko rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya ba kuɗi, ya ba shi dukiya, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, Allah ya ɗora shi akan dukiyar yana kashe ta a hanyar gaskiya, a hanyar da ta dace. Jama'a muna ganewa? Ta shiga uku. Akwai mutumin da zai mutu da shi da babu duk ɗaya, don ba a yi mutuwa ba a unguwar, ba mai amfani ba ne. Mutumin da Allah ya ba shi dukiya ya ɗora shi akan kashe dukiyan nan ta hanyar Allah, wa akhara atahu Allahu hikma, da wani mutumin da Allah ya ba shi hikima, fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, yana aiki da ita kuma yana karantarwa. Jama'a mun lura, wanda Allah ya ba shi dukiya yana kashe dukiyar hanyar da ta dace. To kaji, kuma ko da gwamnati ce idan tana taimakawa mutane, za ka ga mutane na son gwamnatin. Da za ka je Saudiya, wurare da yawa, ban ce duka ba, Ka zagi gwamnatin su sai wani ya baka kashi. An lura? Saboda gwamnati ta musu abin da ya kamata. Gwamnati ta ba shi asibiti, ta mai asibiti, ta mai wurin shan magani, gwamnati ta mai duk abin da yake buƙata. Don haka yana ganin girmanta da sauran ƙasashe kamar yadda kuka sani. Jama'a mun lura? Akwai abin da aka yi bara a garin nan, ba ƙaramin alkhairi ya zama ba. Idan za ku iya tunawa bara yanzu abinci ya yi tashin gauran zabi, an shiga halin da ba a taɓa shiga irinsa ba. Ko? Gab da azumin nan farkon gwamnati aka shiga wani irin mummunan hali, mai ya tashi, abinci ya tashi, komi ya tashi. Cikin ikon Allah wannan gwamnatin dai, dan dole mai musu adalci, wannan gwamnatin ta Tinubu ta hanyar National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu suka sayo abinci. Malam ya sani a majalisar limamai aka yi bayani, masallaci masallaci za a kai buhu kaza, buhu kaza, buhu kaza, buhu kaza, shinkafa, madara, shuga. Wannan abincin ya taimaka an samu sauƙi a wajen yin azumi. Wannan bare ya faru, kuma wannan gwamnatin ce ta haka. To bana ma da za ta yi haka da ta taimaka, domin yunwa tana nan mace nisa ba, ko ba haka ba? Ana dai cikin yunwan. Wato ko da gwamnati ce ta yi abin kirki, ya zama wajibi ku yaba mata, ku yi mata addu'a, don baya daga cikin halin musulmi tsinewa shugabanni, ba a son haka. Kuma ko da ba su kyauta ba, ko da ba su kyauta ba fa ba a tsine musu, sai dai a roƙa Allah ya shiryar da su. Wannan dai shi ne musulunci. Amma wannan baya hana a faɗi halin da ake ciki ba, ko ba haka ba? A ce ana shan wahala, wannan ba laifi ba ne. Amma a ce Allah ya la'an, a'a, ba a cewa haka. Mun gane bambanci? Amma ana iya faɗan cewa ba a jin daɗi, domin ƙila a faɗaka a gyara. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wanda kaga Allah ya hore masa arziki jama'a, yana kashe arzikin hanyar Allah, wallahi ya ce alhamdulillah. Mun gane wannan ko? Da wanda Allah ya bashi ilimi yana karantar da ilimin nan, yana ainihin ba da shi ga mutane. Al-infaqu min at-tahadduthi bi ni'matillah, ciyarwa yana daga cikin ambata ni'imar Allah. Ka ɗauka cikin abin da Allah ya baka ka bayar, ya nuna ka yadda Allah ya maka ni'ima. Shi yasa Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Dangane da ni'imar Ubangijinka fahaddith, ka faɗa cewa Allah ya maka me ni'ima. Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, dangane da ni'imar da Allah ya ma, ka fito ka faɗa Allah ya maka. Misali, idan aka zauna a wajen mai shayi, teburin mai shayi, teburin gulma, allura, kada kullum ka ce gwamnati kaza kaza, gwamnati kaza kaza, ana a'a, ka ce alhamdulillahi, mu dai garinmu ana zaune lafiya ba a yaƙi. Allura, kuma alhamdulillah gashi muna cin abinci, muna sha, muna gode Allah. Wato ka nuna godiyar Allah. Kada ya zama kullum abin da zai fito bakinka shine ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi. A'a, ka faɗa da bakinka cewa Allah ya maka me? Allah ya maka ni'ima. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa indahu quta yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi azafiriha. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari yana lami lafiya a gangan jikinsa, ba zazzaɓi, ba mura, ba rashin lafiya, ya tashi garau, ya waiwaya kuma ya ga yana da ɗan abincin yau, Annabi ya ce kamar an ba shi duniya ne da abin da ke cikinta. Jama'a muna gode wa Allah ko kuwa? Mun gode? Mun gode wa Allah? To alhamdulillah. Yawwa, amma muna roƙon Allah fa ya ƙaro? Ko ba haka ba? Ai ba haka ake so a zauna ba. Allah ya ƙaro, amma wanda muka samu mun gode wa Allah. To wannan ɗaya kenan. Daga cikin faɗa Allah ya maka ni'ima, a ga ka sa riga mai kyau. Yawwa, kar kullum a ganka da riga kamar ka fito bakin kura. A'a, ka riƙa sanya tufafi mai kyau. Hatta matanmu suna so su ga mun yi kwalliya. Abdullahi dan Masa'udu haka kawai za ga ya ci kwalliya zaman shi a gida. Aka ce, ya ce a'a, inni uridu an atazayyana, uhibbu an atazayyana limra'ati, ina so in wa matata kwalliya.
Kama uhibbu an tatazayyana li, kamar yadda ni ma nake so ta mun kwalliya, shi yasa haƙƙinta ne ni ma in mata kwalliya ta gani a ƙarƙashin walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mun lura da wannan? A gani a tufafinka. Idan Allah ya baka arziki, ka ci abinci ka ɗan yi bulbul, kar a ganka a rame kamar cewa ka yi rashin lafiya, cewa na lafiya, ashe mugun mako ne baya cin abinci. Ato duk ya rame. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, a gani a cikin iyalinka, kar ka zama marowaci. Duk duniya in suka ba da shaida, kai wane mutumin kirki ne, matarka ta ce marowaci ne, to marowacin ne. Ato ai annabi ya ce ko ciyarwa za ka yi, wabda abi man ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi. Ka je da karatun yake. Matar Abu Sufyan ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, Abu Sufyan fa mai kuɗi, sarkin Maka. Ta ce Abu Sufyan mijina fa, ta ce rajulun shahihun, hayyi mutum ne marowaci ya Rasulallah, mijina akwai rowa, la yu'tini min nafaqati ma yakfini, baya ba mu abincin da za mu ci ya ishe mu, wa yakfi baniya, ya ishi ayana, ga arziki, ga kuɗi, ga sarauta, amma ga rowa. Ta ce fa hal alayya junahun in akastu min malihi bi ghairi ilmihi, ya Rasulallah, ina da laifi in na dan farda, na dan fincika cikin dukiyar shi, muka dan buɗa aka dan ji daɗi, amma bai sani ba zan yi wannan. Annabi ya ce khudhi min malihi, ki ɗiba cikin dukiyarsa ki ci, ma yakfiki wa yakfi baniki, abinda zai ishe ki ishe yayanki. Tunda annabi ya ba da kai tsaye dama a ɗiba, malam dole a ɗibi dukiyar kan ma za ka daina rowa ka daina. A to akwai abin da ya fi a ce matarka ta yi arziki dalilinka? Eh? Dan kaji wani yana suka kawai yan uwan matarka sun yi kuɗi a jikinka, ai ya nuna mutumin kirki ne kai. Da na banza ne ko yan uwan matar naka ba su kuɗin. Ai ayi kuɗi dalilinka arziki ne, ya fi a talauce dalilinka. Jama'a kun gane karatu? Ayi kuɗi dalilinka ya fi a talauce dalilinka. A'a, shi yasa duk wanda dalilinsa muka shiga wahala muna mantawa da shi, duk wanda dalilinsa muka samu sauƙi muna mantawa da shi. To kai ƙoƙari a yi arziki dalilinka. Wane bai da gida dalilinka ya gida, direban ka ya gida dalilinka, malam bai manta ka har abada, kai zuri'a shi ma ba su manta ka. Me maka wanki da guga dalilinka ya rabu da haya ya samu gidan kansa, ko da gidan ciki ɗaya ne yana zaune kukui ba dai nashi ba ne, sai malam guntun gatarinka ya fi sari ka me ka bani. Allah ya gyara zuciyarmu. Idan Allah ya baka ka nuna ya baka, shine godiya ga Allah. At-tahaddusu bi ni'ma, wato al-infaq, ciyarwa, taimako yana daga cikin tahaddus bi ni'matillah. Shine Allah ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kun gode zan ƙara muku, wala in kafartum, in kun butulce ba, sai ce inna azabi la shadid. An yi lokacin da muke wulakanci da abinci a ƙasar nan, mun zo mun tadda wannan lokacin da ɗan wayenmu ba sosai ba. Eh, ana wulakanci da abinci a ƙasar nan, a ja masara a ƙasa, wani abun ba a ci, sai da aka zo yanzu ana cin dusa. A wannan mulkin na Tinubu, wato ba za a faɗi ba, har dusa ana tankarewa ci saboda bala'in yunwa da aka shiga. Kuma haka ya faru a arewa, ba ɓoyayyen abu ba ne. Amma wannan ba laifin shi Tinubu ba ne kai tsaye, a'a mu ne muka tsokani Allah a baya, abubuwa muka yi wa Allah. Shi Allah in ya tashi casa ka a hannun kowa yana iya casa ka, shi haka Allah yake. Kai kaɗai sai ya sa ka zama kanka matsala, ko ba haka ba ne? Yawwa, sha'anin Allah haka yake. Da haka mu daidaita tsakaninmu da Ubangiji. Allah ka ba mu iko mu gyara. Kamar ka ce ina masu ba da sadaka, ga bushara. Allah ta'ala ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari, masu ciye da dukiyarsu dare da rana, sirran wa alaniya, cikin sirri, bayyane da ɓoye, suna da lada a wajen ubangijinsu idan alkiyama ta tsaya. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bari mu je babban gida, tunda an ce wa Ramadan shaharul judi wal karam, watan Ramadan in ya kama wata ne na kyauta, wata ne na karamci. Almajirin manzan Allah Abdullahi ɗan Abbas, kuma ɗan baffa ne ga manzan Allah, yana ba mu labarin halin annabi Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nasi. Annabi ya kasance mafi kyauta, duk kyautan mutum bai kai kyautan manzon Allah ba. Da annabi zai fito da tufafi, ka ce ta baka sha'awa, annabi yana shiga gida zai fito ma da tufafin, kaga ya canzo wata ya baka wannan. Haka annabi yake yi. Annabi ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi shahr Ramadan. Amma annabi ya fi kyauta cikin watan Ramadan. Ya ba wannan, ya ba wancan, ya ba wancan. Musamman kai jama'a yanzu da ake yunwa, kada ka rena buhun siga ɗaya ka raba wa mutum 10, kowa yana da mudu uku uku. Wani zai yi sati gidansa ana ɗan ɗiga sigan na a kunu. Kar ka rena ka ce tun da baka da shi da yawa, a'a, sayo buhu ɗayan, nemo leda ka ƙulla, an lura, ka rabar. Wannan buhun yana ƙarewa sai ka ga wata hanyar kawai ta buɗe, sai ka sake siyo gero mudu biyar biyar. Kada ka rena abinda masallatai suke yi na ciyar da tazurai da marasa mata a gari, abu ne mai kyau. Masallaci yana dafa abinci yana bayarwa, ko ana yin infaq na Ramadan, abu ne mai kyau. Sai dai abin da ya fi shi shine istihdaful usar, a mai da hankali akan families, masu iyali. Wani idan kai infaki a masallaci yana ci yana tunanin gida, saboda ga matar shi can ba ta buɗe baki ba, duk daɗin abincin beji. Amma in ka ɗan kulle mai gero mudu ɗaya, ni da nake magana da kai da Ramadan, mudu ɗaya na gero ya fi mun ka kira ni shan ruwa. Nan ni kaɗai ne zan zo in ci, can kuma in na tafi da geron nan kila sai mutum 10 su ci abinci. An lura da magana? Shi mai iyali abin da ya sani, ya zai ya kai wani abu gida. Wannan shi mai iyali abin da ya sani kenan, kuma shi ne abin da ya fi dacewa a lura da masu iyali. Marasa iyalin ma kar a basu, amma kowa ya je ya aure. Kaji in kai auren kuma ka taho da matarka, ka zo a yi ta gwagwarmaya. A san wani wai sai ya aje matar shi gida, shi ga mai dubara. Wasu ma mamugunta ne, sai mutum wata 4 bai koma wurin matarsa ba saboda zalunci. Wani ma yana nan yana yan biye-biye da yan leƙe-leƙe, to kaji da yan lashe-lashe, ya batta can gida. Wannan ba daidai ba ne. Kwana 2, 3, wata 1 ka ruga gida ka dawo in ma ka batta can. Amma mu shawarar mu kowa ya taho da iyalinsa, haka ake so. An lura ai, wata ran za mu yi karatu kan irin wannan. Kowa ya zan yana kusa da iyalinsa. Sannan iyaye, ko nema kake baya albarka in dai kana daɗewa baka je ka gano iyayenka ba, bai albarka. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Abin ba daɗi, amma tun da gaskiya ne a karɓa. In dai kana so ka samu yardar Ubangiji, sannan ka rage wa kanka wa an tukhaffifa nazaratal ada'iyya, ka rage wa kanka kallo na ƙiyayya a wanda suke kewaye da kai. Mai wankin kai daina hararaka, kana so mai gadi ya daina hararaka, ko ba gani ba? Waɗanda ke kewaye da kai su daina ƙinka. Ka tunkari gidajen talakawan da ke ƙasanka da taimakonka, musamman lokacin Ramadana. An lura ko? Musamman lokacin Ramadana. Wani mutum ne na sani mai kyauta, shi kyautan ba da yawa yake yi ba. Zai zo ya tadda masu gadi da leburori, da ya zo shiga irin kwatas ne haka, sai ya ba kowa 1000 ɗaya. Idan aka hango shi sai a rugo da gudu a cika gate. Naira 1000 nan tana da mahimmanci wurin mai gadi. Naira 1000 ba wasa ba ce. Sai da ya zama shi aka fi ƙauna a kwatas ɗin, sai wani yake cewa ya kamata a zo a yi mitin. Wannan ya sa ma'aikatanmu sun rena mu, suna zama suna gossip, gossip, me gossip? Gulma ko? Wai ana gossip ɗin shi. Kawai in za ka kawo 1000 ka kawo, maimakon mitin da za ka kira. Ka je ka fito da 1000. Ba ba haka ba? A'a. Al-insanu asra man ahsana ilaihi. Shi dan adam dan bursuna ne ga wanda ya kyauta mai. A baga ko kare bai manta wanda ya kyauta mai.
Kun zauna da mutane ƙarƙashin ku, kun basu da yunwa da talauci da wahala, an samu mai basu, wai kana so a yi mitin. To a yi mitin, me za ka yi? Ka faɗa abin da za ka yi. Cewa za ka yi daina kuɗinka ne? Eh? ₦1000 ba, kar ka ɗauka wani kuɗi da yawa. Domin ita kyauta, taimako, wallahi zuciya ce ba dukiya ba ce. Zuciya ce. Ka ƙudura a zuciyarka, ‘yan uwanka da ke gida, Ramadanan nan za ka siyo buhun gero 10, ka haƙura, ka samu ta miliyan 5 ko 10, ka haƙura, ka siyo gero, ka siyo dawa, ka siyo shuga, ka ɗan siyo abubuwa, ka zo ka kassafa, ka aje, ka ce wane e ga mudu 10, ya haƙuri. Malam, kafin ya cinye mudu 10 nan za ka kasance cikin alheri da addu'a. Wane ga gero mudu 10, ga siga mudu 2 ko mudu 3, ga kaza, ka ɗan haɗa mashi. Idan aka gama ka dawo nema ka ga yadda Allah zai da kai. Jama'a muna ganewa? Idan za mu yi aiki mu yi, Allah ka sa mu ne za mu yi. Babu ko shakka an samu hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wata rana da bayi za su wayi gari face mala'iku biyu suna sauka, kuma kowane daga cikin biyun addu'a yake yi. Na farko zai ce Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah duk mai bayarwa ka maye masa, ya Allah duk mai bayarwa ka maye masa. Shi kuma ɗayan zai ce Allahumma ati mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya riƙe ya hana ka bashi abin da zai karar da dukiyar, ka kawo mai asara. An lura ai, wa ka ƙi taimako a ce maka injin ka yayi knock, ba yi ce nawa ne injin motar na yanzu, a ce 800 yake, 1000 nake rufe ba 800 naira ba, kuma ya je gyara. Kila da ya yi taimakon 100,000 ko 20 ko 30, Allah ya kare shi daga wancan bala'in. Domin ya tabbata ingantaccen hadisi, maza Allah ya ce as-sadaqatu taqi masari as-su'i, sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Duk wani mummunan makoma sai sadaka ta zama garkuwa ta kare akan Masari as-su'i. Ashe kaga ba wasa ba ne. An lura? Magana ce babba. Allah ka sa mu ne za mu yi taimakon. Jama'a mu kiyayi rowa da haɗama da yi wa shaiɗan da'a, wanda Allah ta'ala ce a shaitanu ya idukumul faqar, shaiɗan yana muku alƙawarin talauci, yana umarta ku da alfasha. Allah yana muku alƙawarin gafara da falala daga wurinsa, domin shi wallahu wasi'un alim, Allah mawadaci ne masani. Ba a taɓa samun mutum ba saboda taimako ya wulaƙance, wallahi billahi Allah bai taɓa wulaƙanta mai taimako ba, babu inda aka taɓa yi. Kuma ko da lokacin jahiliya, ko da cikin kafirai, duk mai taimako Allah bai taɓa wulaƙanta mai taimako ba, kuma Allah ba zai wulaƙanta mai taimako ba. Hasali ma abin da ya tsoma mu a halin da muke ciki, idan ka koma za ka ga hada janye taimako wanda muka gada daga iyayenmu. An lura? Haka suke. Mutum zai zo ya ziyarta ɗan uwansa, ya ɗan nemo ɗan gero, ɗan dawa, ya ɗan cika ɗan buhun shi ko ya ɗoro a kai kai mai, a yi zumunci kuma ya bashi ya taimake shi. Shi ma ɗan uwan yana tausayin ɗayan, ya shiga ya fita ya gaya zai yi da shi. Amma yanzu fa kuɗin mu na account ko ba sa magana. Yanzu an koya mana wayo, kuɗi an sa su a sama suna yawo a iska, su ba mai sanin ma akwai su. Yawwa, ga mutum ɗan firit yana yawo, ashe kuɗi na nan kwance. Ba haka abu yake ba? An koya mana wa yau, amma dai ba mai amfani ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa bil infaqi, da ciyarwa ne ta tabarakul amwal, dukiya ke albarka. Kuma Allah ya yi alkawarin zai ciyar ga duk wanda ya ciyar da wani saboda Allah. Shi yasa Allah ya ma wani alkawarin da ba canji, ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Allah ya ce duk abin da ka bayar ya yi alkawarin zai maye maka, zai replacement, zai maye. Yawwa, sai dai kuma ba a gwada Allah. In yanzu ka je ka ce bari in ba da in gani, to ko ba za ka ga komi ba, domin ba a gwada Allah. Amma ka yadda a zuciyarka cewa duk abin da ka bayar Allah zai maye, wallahi sai Allah ya maye maka. Allah yana faɗin magana da ba haka ba? Allah yana wasa da bayi? Ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kai in baka gane ba, wa huwa khairur raziqina.
Mafi alkhairin mai azurtawa, wannan Allah kenan. To Allah ka samu ne za mu yi. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, anfik, ka ciyar, ka bayar, unfiqu alaika, zan baka. Mafi yawan masu taimako ba su suka fi kowa kuɗi ba fa, a zuciya ce. An lura? Zuciya ce. Zuciya. Kun san an ce wai mai zuciya ya fi mai tarin dukiya. Abinda zai baka mamaki, tun da nake ban taɓa jin coci yana neman fanka ba, amma masallaci sai wani ya ɗauki speaker tup tup tup, jama'a assalamu alaikum, idan kun lura fanka namba 3 ta lalace, za ka muna neman taimako. Kai haula il masaki, wai ka rasa. A'a kai malam, ni wallahi abubuwa da yawa da na ga ana yi na san kawai ƙarya ake yi. Dalili a nan shine bai yiwa ka sai fankokin gidanka ka zo kai wa Allah bara. A fankar gidanka bara kai ba siya kai ba, baka san inda ka siyo fankar gidanka ba, baka sani ba. Solar gidanka bara kai, shi Allah ne za ka yi wa bara. Subhanallahi. Ai kamata yadda aka ji shiru sai dai aka ga sola gidanka, aka ji shiru sai dai aka ga fanka a gidanka, aka ji shiru aka ga kaza. Kamata ya a ji shiru da wane da wane sun haɗa kai sun tashi sola, sai dai kawai a ga haskenta. Jama'a muna ganewa? Yawwa. Amma ai ta yawo da kwano, ko da yake mun riga mun mai da bara ibada, har ma mabarata mu ne na ɗaya a bara a duniya. A yawan mabarata ba haka muke ba. Wai an ce an hana bara, wai mutum yana cewa wai wane ne, wai an yi zalunci. Kai ba zaluncin da aka yi, wai an hana bara ne an yi zalunci. Aka zalunci wa? Dama wa ce kai bara? Ai musulunci da bara hannun riga ne, ba ruwan musulunci da bara. Banda yanayin lokaci da mun kai ga wannan gaba, bai kamata a ce cikin musulmi babu durul aitam, gidan marayu, gidan tsofaffi. Ya kamata akwai dattijo. Malam, ina karatun da aka saurara daga Professor Mansur Isa Yelwa, domin gani ya kori ji, ƙasar da ya zauna ATM ake da shi na abinci. Za ka je ka sa katinka, a katinka an san matanka biyu, 'ya'yanka biyu, sai ya turo ma abinci na daidai gidanka, in ya kare ka dawo ka sa zai sake baka. An lura? ATM mai bulbulo da shinkafa. A'a, mu ba a yi ATM mai bulbulo da shinkafa ba. Shinkafar da aka ba da ta tallafi ma aka kai ta ana ribagin ɗinta, ana canja jakarta, ana sayarwa. Ba a yi ba? Ko ba a yi ba? Su ba kaga abin da suke al'ummarsu. So bara ba ta da alaka da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Allah ya gyara zuciyarmu. Na san yanayin lokaci yana ta hararan mu. Allah ta'ala ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum. Allah bai ce a bari mabukata su yi bara ba. Kafin su yi bara, mabukata kafin su kai ga roƙonku, Allah ya ce ku ba su min malillahi, daga cikin dukiyar Allah, allazi atakum, wanda Allah ya ba ku ajiya. An lura? Babu gidan da ba mai arziki. A wani gida sai kaga Allah ya tashe ka kai ne mai arzikin, Allah ya sanya ka kai ne Kasimu mai rabo. Idan ka zama kana da hannun 'yan dambe, kun lura? A gidanku kai Allah ya ba arziki, ba karatu ka fi su ba, ba tsawo ka fi su ba, ba kyau ka fi su ba, Allah ya damƙa hannunka, wai kai ne zaka ba su. Idan kai haka ka damƙe ka ƙi ba su, ana nan sai Allah ya karɓe wannan girman a hannunka, sai ya mai da kai ƙarami baka da mutunci, sai ya ɗauki girman ya ba wani, sai ga wani ɗan ƙarami ya taso a gidan kuma yana bayarwa, sai ga yayi mutunci, duk abin da ya tashi wurin shi za a kai, kuma ka zama sai girman jiki da girman riga da girman gida, amma ba mutunci. Kai baka taimaki kowa ba. Ana yin mutunci ne a yi daraja da taimako, wallahi jama'a. An lura? Ana yin mutunci ne a yi daraja, a ɗaukaka da me? Taimako.
Taimako, yanzu da nake magana taimakon nan, wani ya ɗauka wa mai kuɗi nake nufi. A ni da mai zuciya nake magana. Mai kuɗi, wallahi ko kuɗinka kaɗan ne za ka bayar. Abubakar ya ba da dukiyar shi duka, Umar ya ba da nashi rabi, kuma duk suna tare da manzan Allah. Kai wani ma ya ɗauko mudu ɗaya Allah ya bashi ya bayar. Wani ya ce, oh, wai haka yana nuna da baki yana gulma, me Allah zai yi da mudu ɗayan wannan? Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce babban magana. Allah ya ce an tsokani bayina. Mala'ika Jibrilu, je ka gaya musu wannan mudu ɗayan da aka bayar Allah ya karɓa, kuma ya zargi masu gulma da zunɗan masu ba da mudu ɗaya. Allah yana son mudu ɗayan nan. Don haka in za ka ba da kai ma ka ba da, kar ka jira a baka. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar cikin abin da Allah ya sanya ku masu ajiya, ku ‘yan ajiya ne. A family kaga kayi kuɗi, to ilimi ka fi saura. Inda ilimin boko ke ba da kuɗi, wani bai fika bokon ba. Eh? Wani ya fi ka boko amma kai ne ogan shi. Nawa aka yi? Jama'a, Allah ne ke ɗaga bawa. Idan Allah ya ɗaga ka, ka ɗagu. Idan Allah ya ɗaga ka, yanzu a tambaye ka, kai za ka ba da, kai za a ba, wani ka fi so? Wani kake so Allah ya mai da kai? Kai ne za ka je gidan wani ka jira, yayanka ne ko ɗan uwanka ne, ka jira ya tashi, Alhaji ina kwana, a ina daɗe tun safe nake nan. Ce to me kake so? Ce ba abinci a gidana, ce ku bashi buhu ɗaya. Kana so Allah ya mai da kai, kai ake ba ko kai ka ba da? Wane ya fi daɗi? To sai Allah ya mai da kai, kai za ka ba da, sai kuma ka ji bai maka ba, to wallahi yana gab da ya mai da kai, kai za a ba. Ya ruwan Allah yanzu nan zai juya sha'anin, ba abin da ya gagare shi. Allah ka sa mu za mu bayar. Su wannan kenan. Daga ciki a gurguje zan yi abin da a gurguje, malam ko za ka nuna mun lokaci ne.
Muna jin daɗin karatu.
Gaba na uku, da ina da ina ya dace a yi ihsani, a sada zumunci, sannan a yi aikin ƙwarai. Na farko, tafdiru sa'imi, ciyar da mai azumi. Tafdiru sa'im, ciyar da mai azumi, da me bi atyabi ma tayassara wa tawaffar, da mafi daɗin abin da ya samu. Ba sai ka yi garo garo ba, a'a.
Ya cika minti 10.
Tayi.
Sauran minti 10.
Barakallahu fikum. Idan zaka ciyar da mai azumi, ba ma sai ka mai garo garo ba. Idan Allah ya baka iko, ka yi abinci mai kyau na mutum biyar, kawai abin da zaka iya kenan. Su ci abinci na gaske, in na shida ya zo ka ci aje ka wani wurin, nan kawai na mutum biyar ne. Shi kenan kawai. Mutanen mu musaba kawai da gaskiya kawai. Ba ka kawai ba ka. An lura? Kawai kore shi. Mutum biyar ne, ya je wani wurin kuma. Ba shi kawai ba shi. Jama'a muna ganewa? Musaba da ka'ida kawai. Ai na Balarabe ya ce yalla, wai an bashi a shago kuɗin abincin mutane mutum 200, wani ya riga ya sai musu abinci mai kyau. Aka ƙirga mutum na 200. Kai ɗan Najeriya ka saba ciwa-ciwa. Kun zo kai da wani ɗan uwanka ya shiga shine cikon na 200, kai kuma na 201. Sai Balarabe ya ce daga na ya isa, sai ce a tare muke ca yalla yi nan gurin. An lura shi ka'ida kawai yake bi. 200 kawai 200 ne, ba za a ce a rage kwalitin abincin ba dan wannan ya samu. Malam, da rage kwaliti ƙasar mu ta durƙushe. Compromise, a rage kwaliti dan a yi kaza, ba haka muke ba? Ƙasar mu ta lalace. Kawai banda kai, banda kai kawai. To ciyar da mai azumi da abin da ya samu. Annabi ya ce man fattara sa'iman, wanda ya ciyar da mai azumi guda yana da misalin irin ladarsa. Wannan bai yanke na wannan, wannan bai yanke na wannan. Na biyu shine birrul walidaini wa silatul arham. Yi wa iyaye biyayya. Ba lokacin da ya fi cancanta kai wa iyayenka biyayya kamar azumi. Idan aka ce Ramadan ya zo, ko iyalanka kar ka fara sai musu abinci sai ka sai wa iyayenka in dai kana da su. Duk ka ƙyale su. Idan Allah ya damƙe ka kan iyayenka, duk ba mai iya kwatan ka da 'ya'yan naka da matarka, duk soyayya ce ta sama sama. Mamanka ta fi son ka wallahi, kuma ba mai son ka kamar ta, kuma babu wanda ya san wahala ka kamar ta. Duk ka manta da kowa sai ka tanadi abin da take so. Kila shekaru sun zo tana buƙatar magani, ka sai duk maganinta.
Tana buƙata abinci, ka duk abin da take so ka siya, sai ka dawo gidanka. Da aka ce wabda bi man ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi. Akwai wanda kake ɗaukan nauyi da ya kai iyayenka? Su ne farko, daga nan sai wa? Sai iyali. Malam, in Allah ya maka alfarma ma har ka girma da iyayenka, kama ga ka da girmanka kana da iyaye, ai alfarma Allah ya maka, yana son kai ta shan albarka. Amma sai a waye gari mutum ya ƙyale iyayensa gefe. Wani ma yana nan Abuja yana shan man gyaɗa da jan miya, ya ƙyale tsofaffin shiga su can a gigice, kuma yana so ya albarka ta ina? Ai mutunci ba ka yi bare albarka. Wai wani ne ake sawa a wulbaro za a kai shi arewa, an kama shi an ɗaure ɗan, an sa shi a wulbaro an kai shi an jefa a buɗin mota, wai yayi shekaru bai je iyayen sun gan shi ba. Haka ɗan banza kusa kai kada ya je. To ta yaya zai mutunci wannan? Wai sai an ɗaure shi. Kai kai, to na so mu yi maganar ciyar da mai azumi, kula da iyaye, kula da marayu. Abu na uku shine zakka, duka dai a watan Ramadan. To amma yan uwa, abin da ya samu shi ake tsungulawa, abubuwan suna da yawa, kuma a yi haƙuri, yanayinmu ya sa muke yin yaren da ake ji. Al'amarin mutanenmu ya wuce duk yadda kake tsammani, sai dai mu roƙi Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan Ramadan da zai zo, Allah ka ba mu ikon ciyar da ɗaruruwan mutane. Allah ka sa mu za mu yi. Allah ka sa muna da rabon kaiwa Ramadana. Allah ka sa muna da rabon kaiwa Ramadana. Allah ka sa muna da rabon yi maka ibada cikin Ramadana. Allah ka sa muna da rabon yin ciyarwa a Ramadan. Allah ka albarkace mu da zuciya mai bayarwa. Allah ka albarkace mu da zuciya mai bayarwa. Allah ka sa mu ne za mu yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna da arziki kuma suna ƙoƙarin ciyarwa, amma ciyarwan sun fi akan masu arziki yan uwansu ba talakawa ba. Ina jin shine bayanin ko? To, na farko dai mu sani, shi mutumin da Allah ya ba arzikinsa, to Allah ya ba shi kamilu tasarruf, damar ya ba wanda yake so. Ba a zarginsa don bai ba wane ba ko me yasa bai ba wane ba. Amma a shari'a me yafi? Hatta walima in za ka yi, to Annabi sallallahu alaihi yake cewa bi'sal walima, ya ce ko tir da abincin waliman da ake kiran mawadata, naman da za ka bayar shi yana da shi ya fi ƙarfinsa, abincin da za ka bayar yana da shi ya fi ƙarfinsa, abin sha da za ka bayar yana da shi ya fi ƙarfinsa, amma shi ka kira duk da haka sai ka bar wanda shi kuma bai da shi. To sai Annabi ya ce tir da irin wannan abincin. Abin da ya fi afdaliya shine a ciyar da wanda ba ya da. Jama'a mun lura dalilin da ya sa aka shar'anta ciyarwa domin wanda ba ya da shi ya samu. Ba laifi bayan ka ba talakawa mabukata, kana da wasu abokananka ka kira su gidanka shan ruwa, kuna shan ruwa kuna yin wata tattaunawa, wannan babu laifi, wannan ba laifi ba. Domin wasu 'yar damar da suke samu kenan su haɗu a matsayin abokanai lokacin shan ruwa su tattauna matsalolin da suka dame su, wannan ba laifi ba ne. Kila ya kira iya abokanansa ne don su yi tattaunawa sirri. To ni ba zan ce dole sai an je da ni wurin ba, tunda kaga ƙarshe zan ji maganar su da ba su so in ji. Na san mutane da yawa da suke da wannan ɗabi'a, sun mai da wurin shan ruwansu wurin mitin ɗinsu na kasuwanci. Wasu ma ina iya ambata maka sunansu, amma ba buƙata a faɗi wannan, na baka shi ala sabilil misal. Amma in abinci za a ciyar a ba talaka mabukaci, wannan shine manufar yin ciyarwar ma, wallahu alam. Shikenan.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya na ƙarshe akwai. To, alhamdulillah, na kai ne na ƙarshe. Bismillah. Alhaji Abu. Wa alaikum.
Wa alaikum salam. Ke cewa ciyarwa da mai azumi ba shi abin buɗe baki ne kaɗai ko har ba shi sahur ko da kuma sauran ciyarwa? Lafazin hadisi da muka karanta yanzu cewa kai man fattara sa'iman, wanda ya ba da buɗe baki, ta kawo iftar ga mai azumi, wannan shine afdaliya. Dan abin da ya fi shine Buɗe baki ya fi sahur muhimmanci. Abin da nake nufi shine ga hatta lafiyar mutum. Wani zai iya miƙewa da azumi bai ci komi ba, wato bai yi sahur ba. Amma a ce bawa ya kai azumi bai samu abin da ya buɗe bakinsa ba, wannan laluri ne ga lafiyarsa. Wannan shine abin da ya tabbata a nafsi. Sai dai bayanan malamai a ƙarƙashin waɗannan nusus suna bayanin watan Ramadanan gaba ɗayansa ake so a bada abinci. Yanzu wanda ka bashi suga, ai kaga baka mai kaidi cewa buɗe baki fa kaɗai zaka riƙa yi, ai baka ce haka ba, ko ba haka ba? Da ita zai yi sahur a kununsa na asuba, da ita zai buɗe baki a kununsa, kaga duka haɗa masa kenan. Wanda ka bashi gero zai sha kunun asuba ya sha na yamma. Wanda ka bashi masara ko garin masara ko shinkafa ko madara, kaga duk zai amfani da shi kowane ɓangare. Mun gane wannan ko? Maganarsa tana da muhimmanci. Kulasa shine a taƙaice abinda nassi ya tabbata shine buɗe bakin yafi, amma dai ana son a mai da hankali a kowane ɓangare ya zama ana yi, kamar yadda Larabawan Misira ke da wata al'ada da suke ko package kuke cewa ko menene, shamta ramadaniya. Wato idan Ramadan ya zo sai mutum ya ɗauko wani buhu ya baka ko wani basket, akwai shuga ciki, akwai madara ciki, akwai duk abin da kake buƙata na buɗe baki da sahur da duk yana ciki gaba ɗaya package ɗin. Suna da wannan al'ada. Idan muka ɗauki wannan al'ada zai taimake mu. Duk inda ka shiga kaɗan haɗo abubuwa, a bani kaza, semovita kaza, an lura ai ka haɗa ɗan wani abin da to wannan zai taimaka usura gaba ɗaya. An yi wannan bayani a baya, wallahu alam.
Assalamu alaikum jama'a, sai haƙuri, na san tambayoyin ba za kare za su ba, amma mu tausaya wa malam kuma akwai gajiya. Saboda haka Allah za mu dakata tambayoyi haka, zan bi ga abin magana cikin yan mintoci, malam ya godiya, sannan mu je ga uba gaba ɗaya CG Alhaji Isa Jere, shi ma sai godiya, sai malam ya rufe mana da addu'a insha Allah.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya ga malam da ya samu damar zuwa, ko da yake da tun daga Kaduna ya taho, yana zuwa na dinga bin sa, ina damun sa da waya, saboda an riga an sanar wurare daban-daban jama'a za su. Amma duk da haka da ya ƙoƙari yana shigowa Abuja, gida ya je kawai ɗan kitsa ya taho. Malam muna godiya, muna roƙon Allah ya ƙara lafiya da ilimi.
Barakallahu.
Muna godiya ga dukkan wanda ya samu damar zuwa nan wurin, kuma muna roƙon Allah ya sa dukkan mu gaba ɗaya da mu rabauta a cikin wannan alherin da ke cikin azumi. Kowa ya kamata tun daga yanzu ya kamata ya planning yadda zai yi. In har watan azumi ya fara yau 1 ga watan Ramadan, ba za ka iya yin shiri akan yadda za ka yi ba. Tun kafin azumi ya zo ya kamata ka fara planning abin da kake tunani za ka yi. Sai Allah ya taimaka maka, ya hore maka, ya buɗa maka, ka dinga ganin arzikin Allah ta yadda ba ka zata ba. Muna godiya ga wanda duk muka gayyata su samu damar zuwa. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma da ke Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Za mu mika abin godiya zuwa ga abin magana zuwa ga uba Alhaji Isa Jere, shugaba kuma na wannan guri, da zai mana kalmomi na godiya, sai shi ma ya rufe mana da addu'a insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. Shugaban da'awa ya riga ya godiya, ban son zan biya wani lokaci layi, amma tunda mala ya ce in yi magana to dole zai yi. Da farko muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu ikon gabatar da wannan taro kamar da muka karanta. Kamar da shugaban da ya yi bin mala da Allah bai so ba sai wani uzuri ya zo. Muna gode ma Allah subhanahu wataala. Muna godiya ta musamman ga malam da Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon gabatar da wannan lacca.
Barakallahu fikum.
Allah subhanahu wataala ya samu amfana. Kamar yadda muka taru wanda tara mu darasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara malam ainihin lafiya, basira, ya ci gaba da ainihin laccoci kamar yadda malam ya yi tsokaci.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Akwai abubuwan da mu sake gayyan malam a kansu wanda lokaci bai ba shi ba. Gaskiya duk wanda ya sami wannan lacca akwai takeaway da yawa, ba takeaway na abinci kawai ba. Akwai uzurin da malam ya ba mu za mu koma mu yi tunani a kai.
Barakallahu fikum.
Ɗaya daga ciki shine malam ya jawo hankalin musamman da wannan masallaci da Nurul Islam akan ciyar da iyalai, wuce ba mu cika hankalin bai kai ga haka ba. Mukan dafa ne kawai mu lura da ainihin gwagware, muna manta da masu iyalai kuma ba su da shi, musamman waɗanda ba su tambaya. Ba shi da shi ba zai iya tambaya ba, yana jin nauyin tambaya.
Gaskiya ne.
So masallatan guda biyu a cikin budget namu sai mu kasa kashi biyu. Mu yi wani na ɗanye, mu yi na dafa bai ba laifi ba ne ba kamar da malam ya jawo hankalin mu.
Barakallahu fikum.
Muna godiya ga ainihin kwamitin da'awa, musamman kan jagorancin madakin nan bata wanda yana da ƙoƙari. Shi ma malami ne, yana bin malaman ya san su san shi. So kowane lokaci yana da masaniya, in malami zai shigo sai ya ƙoƙari ya dawo mana shi. Allah saka da kai ya kai kwamitin ka.
Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Ainihin shugaban kwamitin wannan masallaci ya kuma da Ahmed Sabir, shi ma godiya ta musamman ga 'yan kwamitinsa, su ma suna ƙoƙarin ganin cewa wannan masallaci kowane lokaci an yi nasiha a wannan masallaci ne domin dukan mu amfana.
Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Godiya ta musamman ga ainihin al'umma wannan unguwa, domin inda mun yi gayyata ba wanda ya zo malam ba zai jaji ba, kuma su gayyata kuma ba su yi ba. So fatan sauran zai saka mu kowa da alheri.
Gaskiya.
Muna roƙon sauran zai mai da malam gida lafiya.
Jazakumullahu khairan.
Allah saka mu da alheri.
Barakallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum. Alaikum assalam. To ranka shi Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara albarka. Na'am. Bismillah. Ai malam, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan.
To malam sai rufe mana addu'a.
Bismillah. Bismillah malam, jazakallahu khairan.
To yana tare daga shi don malamai da yawa a nan, ku yi haƙuri, bari in ɗan kira wani daga ciki sai mana addu'a. Sai kalabari.
Yawwa.
Takaice zo kai mana addu'a. Ga sunan shi na malamai ina gani, amma addu'a ne guda ɗaya ma sai ta karɓa. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
اللهم صل وسلم وبارك وانعم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Allah muna roƙonka wannan taro na muka sa mai albarka.
Amin.
Yadda muka taro a nan, Allah ka tara mu a cikin gidan aljanna.
Amin.
Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Babban malamin mu, shugaban majalisar malamai na Bwari Local Government, Sheikh Ibrahim Ali Kaduna, Allah ya saka mai da alkhairi da wannan zuwa. Muna addu'a Allah ya kai kowa gidan sa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.